Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 22. Sai da ya tabbatar ta gasu kana ya mata wanka, kana ya ɗauko ta suka fito. Ya shirya ta cikin wata rigar bacci mai nauyi saboda ya fahimci kamar zazzaɓi ya kama ta. A nan muka tsayar a kashi na 21, yanzu kuma za mu ɗora. Magani ya bata amma ta ƙi sha, sai da ta ji hannunsa akan nononta ya matsa da ƙarfi kana ta karɓi maganin ta sha. Sai shagwaɓa take zuba masa, shi kuma Azad sai biye mata yake, sai lallashinta yake, saboda tun da ya ɗinta ya ji sam ba zai iya rabuwa da ita ba kamar yadda ya faɗa a baya. A kanta komai zai iya yi, ko da ma a ce da gaske ba ta son sa, to shi ba zai rabu da ita ba. Wata zuciyar ta ce ko dai ka kamu da son ta ne, wata zuciyar kuma ta ce ba haka ba ne, amma ɓangaren zuciyarsa guda ya fi yadda da cewa ya kamu da son ta ne. Ɗaukar ta ya suka shiga ɗaya ɗakin suka kwanta. Washe gari jakadiya ta je ta kwashe bedsheet ta kai ma Sarauniya Malaifa. Ai su ma ne kawai bata yi ba saboda tabbas ta yarda Azad ya kusanci Azara. Amma me yasa maganin bai kama sa ba? Gaban idanunta ya taka shi. Aikinta ya lalace kenan. Sai da Boka Darbuzu ya mata gargaɗi akan ta tabbatar ta yi duk abin da ya kamata. Amma gashi aikinta ya lalace. A ɓangaren Azad kuwa, Azad bai farka ba sai 9 na safe. Wanka ya shirya, amma har lokacin Azara bata tashi ba. Gashi tare za su je fada saboda wajibi ne su fita fada a yi komai gaban idanunsu. Ya rasa ta inda zai fara tashinta. Haka dai ya daure ya fara jan dogon hancinta yana hura mata iska a fuska. A hankali ta fara buɗe idanunta tana kallonsa. Yau ya yi mata kyau sosai fiye da koyaushe. Ganin ta buɗe idanunta tana kallonsa ya hura mata iska a fuskanta, da sauri ta rufe idanunta cikin jin kunya. Ta juya mai baya. Cikin cool voice ya ce, "Please ki tashi ki wanka, ana jiran mu a fada." To kawai ta ce, amma bata tashi ba saboda har yanzu ƙasanta ciwo yake mata. Ta rasa yadda za ta yi ta tashi. Kamar ya san abin da ke damunta ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan wanka. Kana ya dawo ya ɗauke ta ya saka a cikin baho ya fito. Ta jima sosai cikin ruwan sai da ta ji jikinta ya saki kana ta yi wanka ta fito. A kan gado ta gansa yana waya. Ita kuma sai ɗingirsa ƙafa take yi. Ta je gaban miro ta shafa mai da kyau. Ta shafa mai don yau ko jan baki ba za ta shafa ba saboda ba ta jin daɗin jikinta. Kayan da ta gani a kan gadon ta ɗauka ta saka. Doguwar riga ce irin wadda Sarauniya Malaifa ke sawa, amma wannan ta fi ta Malaifa tsada da haɗuwa. Fara ce har ƙasa, an yi ado mai kyau. Sai hula ita ma fara, gashin kanta ya sauka har tsakiyar bayanta. Sai takalma masu tsini. Ta feshe jikinta da turare mai ƙanshi.